Salut famille, famille, ce matin nous allons vraiment honorer notre police nationale. Et qui dit la police nationale au Niger, dit directement le directeur général de la police, M. Ibankawi. Monsieur le directeur général, les Nigériens vous disent merci. Les Nigériens vous disent merci à travers le travail que vos éléments effectuent sur le terrain, sur les différents fronts, sur les différents postes. Les Nigériens ont décidé de dire merci à la police nationale du Niger. Et tout ceci, c'est grâce à votre leadership et le leadership de vos éléments sur le terrain. Monsieur le directeur général, après avoir été nommé par le chef suprême des armées, général d'armée Abdourahamane Tiani, président de la République du Niger, qui a su mettre sa confiance sur vous, en vous, en sachant que vous allez relever ce défi et que vous pouvez. Vos éléments ont vite compris que c'est un défi et que ce défi est en train d'être relevé. Monsieur le directeur général, la diplomatie mise en place par vous, par vos éléments, est une diplomatie qu'il faut. Et d'ailleurs, que cette diplomatie n'est que la confiance créée, n'est que la coopération, la collaboration entre les citoyens et la police nationale. Et cette confiance n'est que vraiment le leadership de vos éléments sur le terrain, qui ont si montré qu'aux citoyens, ils sont là pour eux. Ils ne sont pas là contre eux. Monsieur le directeur général de la police nationale, je le dis et je le répète, les Nigériens vous disent merci à travers le boulot effectué par vos éléments. Hommes de rang, commissaires, inspecteurs, directeurs. Monsieur le directeur, nous comptons sur vous pour que cette collaboration continue afin d'atteindre notre objectif, qui est vraiment la paix, la cohésion, la sécurité au niveau vraiment national et intérieur. Famille, famille, partagez-moi cette vidéo. Mai magana Peace Ambassador.
Assalamu alaikum jama'a. Wato rashin jin tsoro sai ƙasar Iran da muke gaya mu mutane cewa cikin wannan duniyar da muke cikinta a yau babu wata ƙasa wadda ƙasar Iran take jin tsoro. Wasu mutane suke ganin cewa abin da muke faɗa shirme ne. Ku duba nan ku gani, parlement ne na ƙasar Iran, kamar yadda muke kiran shi a cikin ƙasar mu ta Niger, Assemblée Nationale, inda ake zamna a ɗauki duk wani decision abin da ya shafi ƙasa. Yau le porte-parole na ƙasar Iran ya fito ya yi wani jawabi wanda ya yi rikitar ma mutane hankali sosai, musamman ga ƙasashen Larabawa makiya ga ƙasar Iran. Ya ce wannan yarjejeniyar na Pacte de Défense wanda ƙasar Saudiya ta je ta yi da ƙasar Turkiya da kuma ƙasar Pakistan, ƙasar Saudiya kar ta ɗauka cewa zai kawo mata tsaro. Saboda ya ce idan ƙasar Saudiya ta kuskura ta ba da sararin samaniyanta ko kuma ta ba da hanya ga base base militaire na ƙasar Amurka waɗanda suke cikin ƙasar Saudiya aka kai mu ƙasar Iran farmaki, to hukumomin ƙasar Iran suka ɗauki alƙawalin cewa za su maida ma ƙasar Saudiya martani. Wato jama'a, cikin la loi de la guerre, inda menace ya fito nan ne ake mai da martani. Haka ne, na ga wasu mutane suna cewa a yanzu Saudiya ta samu tsaro tunda tana cikin parapluie na ƙasar Pakistan da kuma ƙasar Turkiya. Wa gaya muku? Na ce wa ya gaya muku? Ba ku san wace ce ƙasar Iran ba? Ƙasar da ake muku zance a yau ita ce quatrième puissance mondiale. Ita ce quatrième puissance mondiale, ƙasa ta huɗu wadda take da ƙarfin soja a doron duniyar nan, daga Rasha, China, Amurka sai ƙasar Iran. Kuna wasa ne? Na ce kuna wasa ne? A yau kun so ba ku so ba, sai kun kirayi ƙasar Iran da puissance mondiale. Haka ne, rubutacce ne, rubutacce ne. Saboda haka kuskure guda kar ƙasar Saudiya ta aikata shi shine kar ta bada sararin samaninta da kuma ta bada dama Ga waɗannan base base militaire na ƙasar Amurka waɗanda suke cikin ƙasar Saudiya su kai farmaki a cikin ƙasar Iran, wallahi Iran za ta mai da martani. Iran ba ta san barazana ba. Idan ta ce za ta aikata, to rubutacce ne, wannan abun sai ta aikata shi. Wannan shine maganar gaskiya. Mu duka nan mun san cewa ƙasar Iran ba ta san barazana. Dalilin da ya sama ƙasashen Turawa suke jin tsoron ƙasar Iran kenan, saboda idan ta ɗauki alkawari cikawa take yi. Shin ku a ganin ku ƙasar Iran ta haka ne saboda ta razanar da waɗannan ƙasashen, ko kuma da abin da take faɗa za ta yi shi ne? Mu haɗu da ku a comment section. Allah ya samu dace.
To, cikin ikon Allah dai, Niger ce ƙasa ta farko a cikin Afirka wanda suka fi arhan man fetur wanda ake sawa ga motoci ko ga motuna ko ga injin injin. Niger ce ƙasa mafi arhan man fetur a yammacin Afirka, inda ake sayar da man fetur a kan sefa dala 100 ba tamma ɗaya. Cikin jerin ƙasashen Afirka kusan guda 16 da aka zana, Niger ta zo ta farko a cikin jerin ƙasashen da suka fi kowa arhan man fetur, sai Nigeria ta biyu, Benin, Togo, Liberia, Guinea, Ghana, Gambia, Sierra Leone, Burkina Faso, Mali, Guinea Bissau, Cote d'Ivoire, Senegal, Mauritania, Cape Verde. Kamar yadda hukumar Golden Petrol suka bayyana, ya nuna da cewa Niger ce ƙasa ta farko a yammacin Afirka da suka fi arhan man fetur, inda ake sayar da shi akan sefa 499 franc. Wato za mu ce alhamdulahi, duk da cikin wannan abu da ake ciki a Niger, amma Niger ta ci gaba da zama lamba ɗaya wajen da suka fi arhan man fetur. Shi yasa muke cewa mu ci gaba da gode ma Allah, ƙasanmu na samun ci gaba. Da man fetur ma ya ma ƙara tsada, da ɗari ba ƙadago yake a station, yanzu ne ya kai haɗari ba wani abu ba da tamma ɗaya. Wato in dai yammacin Afirka ne, Niger ce ƙasa ta farko a wanda da suke da arhan man fetur. Idan za mu bincika, Cap Vert suna sai da man fetur insu akan jika 1 kacal, jika 1 fa. Kai, akwai wanda suke sai da mai 300, 1500. To saboda haka ba Afirka aka ce ga baki ɗaya ba, yammacin Afirka, Afirka ta Yamma, mu ne muka kowa, kuma dole mu faɗa ma duniya, mu ma mu ƙara faɗa ma duniya. Yawa, wannan shine, Allah ya sa mu dace.
Alhamdulillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ba'da. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, barkan ku da wannan lokaci. Kamar yadda na faɗa a cikin bidiyo kana cewa za mu fara wannan training wanda muka buɗa na vacances, wanda muka bar muka wadda plus 100. To kuma a gaskiya ba mu samu iya adadin da muke so ba, amma duk da haka za mu yi ƙoƙari wannan watan za mu yi ta kawai wannan 15 in za mu yi wannan formation in lura da alƙawalin da muka ɗauka ma mutane. Sai dai daga wannan lokacin kuma ba da training na formation online ko wani page mun ƙare shi, saboda dama buƙatar mu shine mu samu adadin waɗansu matasa waɗanda za su iya kai kamar mutum 200 da suka iya yin wannan sana'a. Da dai mun samu abin da muke so a wannan lokaci, to da za su kai. To amma ba mu samu abin da muke so ba, amma waɗanda muka samu Allah ya albarka. Fatan mu daga nan su ɗora, kuma kar su ji tsoron ƙara ma wannan formation ɗin idan za su fara badawa farashi. Don ban san inda mutum zai koya ma wannan sana'a ba a wannan farashin da muka ba da, kuma ya ce ma ka tsaya a tare da shi ka sayo kayanka bayan ya baka horo, ya ka riƙa kiran shi ta hanyar, ka kira shi ta hanyar WhatsApp video, ya kwatanta ma duk yadda za a yi. Wallahi ban sani ba. Wanda zai ce ma kuma kana da damar ka zamna har ƙarshen lokacin da ka yi maîtrise wata ɗaya biyu a cikin group ɗin har ka samu maîtrise in yin wannan, ban taɓa gani ba. Allah ya sa mu abin da muka yi albarka. Matasan da muka ba wannan horo, Allah ya kama musu, Allah ya sa su mai da wannan abun sana'a. Assalamu alaikum.